Halayya ta ɗan adam. Kuma ya kwatanta mana kafiri, kuma kafirci kala biyu ko? Akwai kafiri na asali wanda bai imani hatta da Allah da annaba, akwai kuma wanda ya imani da Allah da annaba amma bai imani da Ali ba. To kafircin da aka yi magana jiya akai duk wannan irin kafircin ne, da kuma kafircewa ni'imar Allah har wala yau. Ko da mutum ya yi imani da Allah da annaba da Ali, to kuma har wala yau ko ta ni'ima har wala da Allah in yi ma mutum ya butulci akai ita kuma shi ma nau'in na kafircin haka. Har yake cewa la yas'amul insanu min du'a'il khair, shi mutum bai ƙosawa bai gajiya akan kira ma kansa alheri kullum kullum, da kuma kullum a ce masa wane ana harka tana ja da kai komai tsaf, bai ƙosa. Kuma din da zai kaɗa in ya tafi so yake ya ga ya samo alheri zahiran wanda ya fi sani alheri. To shi kuma Allah maɗaukakin sarki samu alheri ne duniyawi, jarabawa alheri ce ita kuma duniya da lahira har wala. Shi samu ma nan kawai iya nan ne. In ka fita kullum a ce kasuwa kana ciniki kana harka tana garawa komai tsaf, to in aka rashin sa'a iya nan ne kaga. To amma shi ko idan mutum ya sami jarabawa a kasuwa ko wani abu makamancin haka, to za ka ga alheri ne wanda zai mamaya har zuwa lahira. To shi mutum wanda kawai kansa kawai ya sani, ka gani ko, to zai zama shi ya fi son dai kullum in ya fita dai ya zamo ya samu. To shine har Allah ta'ala yake kawo mutum wanda yake butulu, ya fi son shi kullum ya zamo yana jin sa bagas. Wa in masahu sharru addiqu kenan, idan kunci ya same shi, ma'ana kamar yadda muka kwatanta, shine sai ke cewa sai ya gan shi kuma ya ɗebe tsammani ma ga Allah ta'ala. Ka gani ko, kaman ko ma'abuta addini ana samun irin wannan misali. To sai ya zama kuma daga baya sai Allah ya biya shi. Ɗebe tsammani na wanda ba mumini ba butulu, shi kawai yana ganin anya ma ko yanzu fa aka yi masa tayin cewa ya dawo Kirista za a ba shi kaza zai iya. Ko yanzu aka yi masa tayin yanzu yana ba yana ɗan harka ba, in ya samu aiki ko na soja ne ko ɗan sanda ne, kawai shi in dai za a ringa biyan sa duk wata shiga zai. Shi fa yanzu fa haka sai ya zama gaba ɗaya ya aje makamansa na biyayya ga Allah maɗaukakin, tunda dai bai da komai. Kuma amma ya karkata ya ce to kuma ma duk abin da ne ai laifin ka ne. Ko ba ya rinka ganin laifin Allah ne, ai me yasa ba tunda dai an ƙi a bashi, ai so ake dama ya ɓata ɗin, to bari a ɓatan gaba ɗaya. To wannan butulci ne. Ita jaraba suna da to shine cewa idan kuma wala in azaqna rahmatan kuma minna min ba'da darra matsarhu, in muka kawo masa buɗi rahama ta same shi ne kamar ya samu yanda yake so ɗin da ya saba kullum. To shine sai yake cewa sai ya ce la yaqulanna hadha li hadha alkhair li, ai wannan kwalitin takarduna ne, ai wannan daman kasan ni na yi tun da daɗewa daman na yi karatu kaza kaza, ko kuma kasan tun da na taso ni ai ban yarda da zaman banza ba. Duk sana'ar da na gani ina yin rogo, lokacin rogo ya wuce in koma dankali, ka gane, in ƴan kunnaye ne lokacin sallah, in kaza kaza, ko ya ce shi ai shi yasa ina ai in ka zauna haka sai ka zo kana kuka ana ganin ka. Ya manta da Allah ne masa, a'a wannan ƙoƙarin nasa ya dogara da shi. Ya manta akwai wasu suna nan sun fi shi ƙoƙari. In tafiye-tafiyen neman kuɗi ne, akwai wasu suna nan tun kan haife shi suke yi, har yanzu ba su samu abin da ya samu ba. To su kuma fa in dai ƙarfi ne da ƙoƙarin nema yake ba da, Bahaushe ma ya ce zafin nema. Alhamdulillah, to haka ake so, tauhidi ne wannan. Ka gani ko, zafin nema baya kawo samu. Kaga kowa zai samu mai kenan daidai rabansa da Allah ta'ala ya kiyasta. To shi wannan cewa ya ce wai kwalitin ƙoƙarinsa ne ko kuma takaddunsa ne ko dai gashi gashi duk wani abu da zai kawo, ko da ko a fagen addini ne, ko da wannan harka islamiyya da muke jiya na ba da misali, a ce daula musulunci ta tabbata sai mumine su rinka tinƙaho, ba dan mun yi gwagwarmaya ba ai da ba ai kaza ba, ai da ba dan kaza ba, a'a Allah ne ya mana baiwa muka farka shi kuma sai ya dafa yayi abin da kansa. Kamar lokacin da sai suka fara kira, zaka je na kila in wani muka ce za a kafa gwamnatin musulunci, ce ina ai ba zai yiwu ba, ina kuke da kaza, ba ku da soja, ga ƙasa duk ba musulmi kaɗai ba ne, ka ce za a yi shari'ar musulunci. Har sai da yake cewa to abu ɗaya za mu ce mu tambaye ka, gaya mana abu ɗaya me wanda ya fi ƙarfin Allah, abin da Allah ba zai iya ba, ce ba bai ce to shikenan an gama. Har yake ba mu labarin wani gwamna da aka taɓa tsare sa a kurkuku tare da shi, ya ce suna tattaunawa da shi, yake ce masa ai ba zai yiwu a yi shari'ar musulunci ba a ƙasar nan. Sai da ya ce sai muka ce masa ya gaya mana me ya fi ƙarfin Allah.
Wani abu a duniya wanda ya fi ƙarfin Allah? Ya ce babu. Ya ce to kaga zai yi kenan a addinin musulunci. To kamar irin wannan misali, to in addini ya tabbata ba ƙoƙarin mu ba ne, ko baka ba, hatta halin wannan jarabawa da ta zo ba raunin mu ba ne ba, ita ma Allah ne ya kawo ta har wala yau. Haka kuma in ta gushi kuma ba wata tsiya muka yi ba, a'a haka ya tsara kawai, ya jarrabe mu da izza, ya jarrabe mu da zilla. Duk wannan jaraba ce daga Allah madaukakin sarki. To haka Allah yake so mu fahimta daga gare shi, sai ya zama mun huta, mun yi rayuwa lahiya lau. Amma matuƙan muna jin cewa akwai wani abu da yake iya faruwa cewa daga gare mu ne. Ba ni mantawa ta rana, wani hari ne aka kawo a Iran da aka tara sojojin da su fita wajen fafatawa da su. Ina jin ma harin da America ta ji Saddam ne. Abinda Imam Khomeini ke gaya masa, to kar ku ji cewa kun tafi za ku yi yaƙi ne, a'a, kun tafi sauke wazifar kanku ne, shi kuma Allah shi ne zai yaƙi. Ko baka duk abin da ya faru Allah ne, ba ku ba ne ba. Saboda haka ku ji kawai mabukata kuke wajen Allah na taimako da ya gare shi, ba ku da ƙarfi, ba ku da komai. To kaga irin wannan tarbiyya kenan wanda ya kamata mun ɗoru a kai. To komai kuma ɓangarori na rayuwar mu gaba ɗayansa Allah ne yake yi, ba wani abu wanda ɗan adam yake taɓuka kansa. To shine abin da Allah ta'ala yake so ya ga muminai mun ajiye wannan aƙidar a cikin zuciyarsu. To shi kuma sai ce innani, ya ce kuma wai wala in ruji'tu ila rabbi, kaga sai ɗan ɗana ma faira har wala yau. Bayan nan ma ƙoƙarinsa ne, ya ce kuma in ce na rantse da Allah kuma in na koma wajen Ubangiji na, inna li indahu lal husna, ina da kyakkyawan sakamako a wajensa. Ka gane ko? Ai kullatin jamilatin, ina da wani matsayi na musamman. Ƙila ma ya ce zai cece ka. Tun daga nan ya rinka cewa ko ce sallah kake ta dama ka daina kawai, ai na yi komai, na sama mana komai, mun je can na san ma. Kaga zai yiwu. To in mutum ya ruɗu a nan duniya, ya ruɗe, ya ɗauka abin da yake addini shi ne ya yi, in ya je lahira kuma ya ɗauka lazim ne ma sai Allah ya karɓi wannan abin da ya lazim ne ma abubuwan da Allah ta'ala ya tanada a can nasa ne. To shine shi kuma Allah ta'ala zai ce to mu kuma fala nunabbi annal ladina kafaru, ya ce na rantse sai na ba wa waɗanda suka yi mana butulci labari kan butulcin da suka yi mana. Lokacin da waƙi'a kaza ta taso, me kake da shi? Runduna kaza ta kawo muku hari, me kuke da shi na tanadi na ƙarfi? Babu. Waya aka yi suka ruge, suka ruɗe, suka ruga? Ba mu sanya aka yi ba. Ce ai ni ne ne. Oh, ai ba mu sani ba Allah, mu ɗauka wallahi zan zara idon mu ne. Yace okay, zara idon ku ko kuma yawan makaman mu. Dubi yawan Hunaini da Allah ya kawo mana, ya ce iza ajabatkum kasaratukum, da manzo Allah fa ciki. Amma lokacin da yawan ku kuka ga yanzu an karɓa kira, ai yanzu ba uban da ya isa. Yawma Hunaini sai ta mana kama da lokacin tattaki. Ka san aka da Hausan tattakin nan sai ka ga musamman ƴan matasa matasan nan na gaba ka yadda ba uban waye isa ya hana mu mu yi kaza, uban waye zai iya cewa ba za a yi tattaki ba, ko baka lura ba. To amma bayan tattakin da aka yi duk wannan yawan, sai Allah ya yarda ya bari aka tattaka mu, aka tattaka mu. To yanzu wa za a zarga, mu ko Allah? A'a, haka sunnan sa take. Ya bari duk abin da aka yi mana an yi wa annabawa. Wata mu'amala ce yake so ya kulla da mu, mu san shi, mu san kanmu, mu san yanda yake, kuma mu san mu ko su waye. Matuƙar ba mu gane mu raunana muke ba. Mun ji dai addu'ar ba ma guje je ko ta ruwa kan ya gama kuma ruwa ya zo. Yawwa, to haka Allah yake so. Ka yadda kai kaskantacce ne, shi kuma shine maɗaukaki, shine mai yin komai. To ba za a sami shirka a cikin al'amuranka ba. To shine ce za mu ba su labari. Wannan ladhi qannahum min azabin ghalis, kuma mu ɗanɗana musu azaba gobe kiyama. To kaga tunda wannan abin zai jawo mutum samun azaba, kaga tun yanzu ya kamata mu kuri kenan, mu shiga taitayin mu. Ka gani, shadidun huwa azabun nar, shine azaba mai ruwa. To shi yake cewa wa idza an'amna alal insani, ya ce haka nan kuma shi dan adam haka yake, in muka yi masa wata ni'ima a arada, sai ya kau da kai daga ina ta zo, sai ya manta waye ya yi masa. Ba a ani shukuri, yin godiya. Me aka ce mana godiya da ni'imar Allah ya ma? Aka ce ka halakar da ni'imar ko a fagen da me ni'ima yake so a halakar da ita.
Shi sai ya sake layi. Amma abokai ne da shi sai ya canza. In wane ne duk ɗaya ga mutum haka yake. Wannan ita ma kaga abin mu tsaya mu kalle ta ne. Idan mutum yana tare da abokai sai ya zama wani kicima, to sai ya canza abokai, ya zaɓi ire-irensa, ya manta da na gida, to a arada ta hau kansa. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi, sai ya koma gefe. Da ƴaƴansa sun daina shiga cikin ƴaƴan abokansa na da wanda ba masu kuɗi ba. In makaranta ce sai kai su makarantar abokai, sababbin abokai da ya sake. In gari ne, in unguwa ce, in. To wannan butulci ne, ko baka lura ba, butulci ne. Yawwa, amma idan yanayi ne ya kama ko aiki kake yi aka canza maka guri, aka mai da kai daga nan ka koma gu kaza, daga gari kaza ka koma guri kaza, kaga in ka je a matsayinka na ma'aikaci, wa'annan sababbin ma'aikatan da aka haɗa ka da su yanzu su ne abokan aikinka. Amma kuma wannan ba zai sa a manta da mutanen gida da wa'anda ake ɗasawa da su a da ba. Za ga duk mutanen da Allah ta'ala ya musu baiwa irin wannan, za ga mutum ya zo guri yana neman tsofaffin abokai na da, ya gaji a'a wani ashe baka manta da mu, haba wani ka manta kaza lokacin da muke kwana akan gadon kara na inda wanci, mu kwanta mu uku, yana tana kan mu karya mata gadon kara na ana ashe ba ka mantuwa. Yawwa, to kaga mutum ya yi sa a rayuwa kenan. Amma aka ce mutum bai so ma ya masa magana, ko ma ya ga mutanen ƙauye sun zo ya raina shiga sai ya ce in ma suka yi masa sallama ya da an matso shi sai ya nuna shi bai san su ba kawai. Da Allah malam wai me ko baka lura ba, duk ka buƙata mutane ce a'a da baka haƙuri. To in ya koma gida sai ta ba da labari, ai wani ina yanzu bai sauraron kowa ko. To amma in ya zama kowa naka ne, to ya zama baka wannan itirazi ba. Itirazi shine ka kau da kai daga godiya Allah, ka kau da kai daga wanda kai wani abi bi janibi, shine ya ce ba'uda jambihi anin nasi, sai ya janye jikinsa daga gabarin mutane. Tabkhuratan ko kuma tabtakran, ka gani ko tabtakran, girman kai saboda takama, sai ya sake a kai. Wa idza masahu ay asabahu asharru fadudu an arid. Sharri shine akasin wannan ni'imar a wajensa, an gane ko? Saboda ai in mutum ya aikata sharri, ai ba sharrin yana zuwa ba. To wannan aikin da shine yake wa kansa sharrin, yake wa kiran awaki. Yanzu in mutum yana ɗan takara, ai kaga yana shiga ƙauyuka ko ina ya dinga tare muke, kila mai ta zamba kuka ya ce yanzu za ku ke ta fama da rayuwa, in Allah ya yarda muka ci, la ilaha illallah, wannan irin kura da muka sha. Amma da ya ci din a arada wani abi janibi, kun daina ganin sa kuma sai sabuwar zaɓe ta to, ka gani ko? To haka yake, wani abi janibi shine mutum ya koma gefe. Idan kuma a asabahu sharrun ko, to fadudu ayin aridan, sai kuma ya dawo sabuwar da'awa. Shine sharri tenuwa ta ƙare, ya sauka, saukarsa daga wannan kujera kuma ba sharrin da ya fi sharri a wajen mai mulki mai son mulkin irin ya sauka daga kan kujerar mulkin nasa. To shine mafi sharrin rana a wajensa, ka gani ko? Ko lahira shi bata dame shi ba mutuwa, alhali ita ce mafi sharri, amma a wajensa shi sauka da kujerar nan ita ce mafi sharri a wajensa. To in wannan ya same shi kuma, to fazudu ayin arid, sai ya zamo ma'abocin kathirun, mai yawan addu'a, ka gani ko? Mai kuma buɗa, me ake cewa wannan abu in suna campaign, yaɗa manufofin jam'iyya. Yanzu da fa ya taɓa yi, ya gudu ya baku, yanzu kuma sai ya dawo ya kuma maimaita kwatankwacin irin na da, ƙila alƙawarorin ma sun fi na da. Kuma su kuma mutanen da yake su ma ba Allah ne a zuciyarsu ba, sai ga manzo Allah ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Ko kuma sun ɗauka sai an je daɗi rami, ai kinaya ce, isti'ara ce, ba sai rami ba. A'a, wata hudda, duk ko da kowace hudda ce kai da wani ya cije ka, to wannan in dai mumini ne ba a masa haka sau biyu, a gani ko? A rami ɗaya ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, ya je ya mai da hannunsa. To wa'annan mutanen ramuka ne ga sanar rututu, kuraye ne gagga gagga sun buɗe baki, a ɗauka lasar ka za su yi suna ɗan goga ma kana jin ɗan sanyi sanyi ka sa kai gartsa cizo ko gutsuri ɗan yatsa ɗaya, kaga za ka ƙara zura hannun. To irin wannan ne. To 'yan siyasa ba su da bambanci da wannan, kuma ba wai tana magana iya 'yan siyasa ba ne, ina mana magana ne na ɗabi'a na ɗan adam. Ko mu a junan mu haka kana iya yin wannan. In Allah ya ma ni'ima Da ka canza da ɗabi'o'inka da yanayin gaisuwarka da jama'a, wai ka adame ka da roƙo ko kaza kaza, to an samu matsala. Godiya Allah ta yi baya. Ba za ka ga wasu bayan Allah da suka san biyan Allah ma suna roƙon Allah kar ka ba mu abin da ba za mu ba da ba. In za ka azurta ni da arzikin da dangina da iyalina da al'umma annabi ba za su ji daɗinsa ba, kar ka ba ni. Wasu haka suke cewa da Allah ta'ala. To kaga tun nan wannan zai samu ya zama yayi a arada wani abu janibi. Yawwa, to haka kuma in kaman iko ɗin ne, in mutum yana ganin in ya ɗauki jagoranci ko zama samun wani matsayi shi ma muƙami ne. To wani da ya samu sai ya bujiro, kaga yana kulawa da mutanen garinsu. In hanya ce ya gyara hanyar garinsu, ya gyara hanyar ta ko'ina ta suwaye. Wannan shine abin da ya fi dacewa da a ce ɗan siyasa da suna da wayo. Kamar wani bawan Allah da nan ko jiya ne ma haka Katsina haka ya sha ruwa mai daɗi cikakke. Da a ce 'yan siyasa suna da wayo, duk wanda ya fara cin zaɓe ya fara ɗaukan matakin magance wa mutane matsalar ruwa a garinsu, in ma zai wani abu. Da ya sha ne ya kurɓa ya ji ruwa, ci kai. In ana wahalar ruwa ana faɗawa masifa, kuma wahalar ruwa babban bala'i ne. Ya ce inda 'yan siyasa suna da wayo ba ƙaramin lada za su samu ba. Sai ya ce Allah ya saka wa 'ya'yan annabi. Allah ya la'anci wanda ya kitifa tsarin a azabtar da iyalan annabi da ruwa. Allah ya la'ance shi. Yake cewa ka gani ko? To kuma za ka gane ai ƙeta ce muguwar ƙeta a ce wani mayaƙi ya tsara azabtar da abokan gabansa da ruwa, wanda za mu ga lokacin da su Imam Hussein suka fara zuwa wannan wajen ruwan, su rundunar sai da suka zo ba su da ruwan da za su sha. Za a hana su, Imam Hussein ya ce a ba su je su sha. Amma su da suka samu dama sai suka shiga tsakanin Imam Hussein da ruwan. Ka gani ko? Suka shiga tsakaninsa da ruwan saboda ƙeta. To kamar irin wannan ina kawo mana misali ne, abin da ya kamata a ce ɗan siyasa da zai taimaki kansa duniyarsa da lahirarsa, ba ma duniyarsa ba shi kadai, ta mahaifinsa da mahaifiyarsa. Don in mutum ya abin ƙwada ka an ce Allah ya ji kan tsofaffi, ko kana yin abu iyayenka za a fara yin addu'a. To duniyanka da ta iyayenka da ta 'ya'yanka, Allah maɗaukakin sarki zai sa musu albarka, kuma al'umma sun dinga sa musu albarka. To wannan da yake nan bari in wuce mana. To shine yake cewa qul, gaya musu, ara'aytum, yanzu kuna ga, in kana alqur'ana min indillah. Yanzu ya gama kawo masa sarai da za a gane waye Allah, kuma al'adar ta zama tsakanin, yana so ya gwada mana me ni'iman da Allah ya yi, me butulcin da za a yi. Alƙur'ani nan da yake gaya mana wannan maganganu muke ji, kuma da an faɗa mu ji eh haka ne. Yace to yanzu in daga Allah yake, Allah ne ya aiko da shi, ya ce a kawo muku. Thumma kafartum bihi, ku kuma kuka kafirce masa. Tambaya yake masu, ara'aytum in kana alqur'ana min indillah thumma kafartum bihi, sai kuka kafirce ko ce ba ku ba. Man adallu minkum, wa ya fi ku bata, wa ya fi ku hasara, wa ya fi ku taɓewa, wa ya fi ku butulci, wa ya fi ku yake ta jerowa? An dai abubuwan da aka mana na butulu ko da bala'o'in da zai faɗa. To yanzu ga ni'imar da tafi kowace ita ce alƙur'ani. To yanzu inda gaske ƙur'anin nan daga Allah yake, in ji annabi, sai kuma kuka kangare masa, yanzu wane ne duk duniya ya fi ku taɓewa? Ka gani ko? Mimman abin nan الظاهر لشري دارهم mimman huwa fi shiqaqin ay khilaful haqqi. Shiqaq shine tsiyata. In aka ce shiqaq, shaqi, matsiyaci, shine wanda ga shiriya ruwa ruwa ya ganta kuma ya fahimta, ya ce shi bai buƙata. Shine shaqi, wanda yana da daman da zai yi amfana da abin da aka bar da ni'ima, shaqi ba'idin, mai nesanta kansa kuma ga rahaman Allah. A gani ko? Ba'idin anil haqqi, ya nesanta kansa da gaskiya. Shine ce ai la ahada adallu minkum, ba wani da aka yi a duniya wanda ya fi ku hasara. Wannan kenan an ajiye masa aya. Idan ma ba su yarda da Qur'anin ba, idan ma suna ganin ba daga gare ba mu muka aiko da shi ba, Allah kenan. Yanzu manzo Allah ya gaya musu, in Allah ne ya aiko ni kuka kafirce, wa ya fi ku hasara? An faɗa sun ji eh. To sai Allah ya ƙara ce masa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ya ce za mu ci gaba da nuna musu ayoyi, hujjoji, mu'jizozi. Ka gane ko? Fa innal ira'a tadrijiyan, Domin ita gwada aya Allah yana yin ta ne mataki mataki. Daga nan Balarabe ya samu sunan keke ke cewa daraja ko kafa bene in zaka daraja, ai kaga in ka taka gaba ai gaba yake ko yawwa daraja dai ma haya. To shi ma ayoyin da Allah ke gwadawa yana ɗaukar sa ne ɗaya bayan ɗaya. In yayi wannan an gane eh shine, sai ya ƙara wata wadda ta fita ta jiya, gobe sai yi wadda ta fita yau, jibi yayi wadda ta fita gobe, gata haka haka haka. To Allah ya ce za mu ci gaba da nuna musu ayoyi har sai ta bayyana, hatta ya tabayyana lahum annahu al-haq. Shine inda yake cewa fil afaq, asasanni bangarori daban-daban. Shine ya ce a qatarus samawati wal ardi, ɓangarorin sama da ƙasa. Za mu ci gaba da gwada masa aya da ta tabbata cewa akwai Allah kuma shine ya aiko da sako. Wa fi anfusihim, ya ce kai ayan nan za mu ci gaba da nuna musu ita hatta akan kansu sai sun gane cewa lalle akwai wanda ya yi su, akwai wanda yake tafi da rayuwarsu a wannan yanayin da suke a ciki. Shine ce min durubil a'dha, daga abun da ya shafi nau'o'in gabbai da Allah ya tsara musu su. Za ka ga yanzu idan ɗan haƙori ne kaɗan zai kamu, kwanaki wani da ya je haƙori aka gaya masa ƙwaya huɗu suka ci za a canza masa, aka ce masa 25,000 biyar. Ya lissafa aka ce 100,000, wai a masu sauƙi kenan. Ya ce ya ƙirga haƙoransa gaba ɗaya guda nawa ne? Sai ya buga 25,000 biyar so 30. Na manta abin da ya bashi. 25,000 biyar so 30. Ce kai, ashe dai ɗan adam kuɗi ne. Kuma baka nuna ba ya ce ka lalle Allah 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 da haƙuri. Iya baki na kawai sai abin da ya buga 25,000 biyar da aka gaya masa asibiti so 30 ya buga. Na manta adadin, ya ce kaga a cikin baki na kawai yau 750,000. Ka duba ka gani 700,000, ga 'yan canji a shi a kusa da mu, ba mu da matsalar lissafi. 750,000, ya ce iya baki na kawai Allah ya zuba musu. A gani ko? Ya ce to balantana kuma a ɓangaren su ido, wanda shi ya fi haƙori tsada. A ɓangaren gaɓoɓi, ƙafa a sama da ma bata yanda gara haƙori shi zai iya sajiya, amma da ido da ƙafa ana sa sai an san lalle an canza, sai an san an canza. Kuma ka ji shi kau kau, in ƙafa ce za a canza, ka ji wasu ƴan kuɗaɗe ana lissafawa, ce daga wani ɗan abu ya samu mutum a ciki sai ka ji ana kiran dubu ɗaruruwa ko miliyoyi za a yi masa aiki. Ya ce musamman abu ya shafi ƙwaƙwalwa. A'a, ya ce Allah ya kashe kuɗi a kan ɗan adam. Ya ce to a ina wani ne Allah ya kashe kuɗi a kan ɗan adam ko? To mutum gaba ɗayansa kuɗi ne. Kuma za ka ga hatta ɗan adam yanzu in ana za ka ji wani ana cikin wani hali yanayi na ƙunci, sai ya ce yayi zai iya sai da ƙodarsa tunda an ce za a iya rayuwa da ƙwaya ɗaya da kuma abin nan ɗinta, sai ya ce zai iya rayuwa zai sai da ɗaya, sai ka ji kuɗaɗen miliyoyi a jikinsa ko. To irin wannan dai ayoyi. To wa fi anfusihim ɗin nan, in muka ɗauki iya wannan kaɗai sai ta isa musu gane cewa lallai akwai Allah maɗaukakin sarki, kuma Ubangiji ne mai jin ƙai, mai rahama. A gani ko? Wal ajhiza, da kuma ajhiza shine kaman abubuwan da yake a jikinka da suke motsawa, wanda suke mammotsa ka, masu kai komo. Kamar inda inji ne sai mu ce a ɓangaren abin da yake shine injin da yake ba injiniya ba ne ni, ban san me za mu kawo irin abin da yake rolling ɗin inji a ciki da abubuwan da suke mammotsawa ta wani gefe ɗaya can ga ɗan abu ne shi kaɗai, sai kuma ka ɓangarori daban-daban wanda da taharrukin wannan injin ne zai ɓangarorin suke motsawa. To shi ma haka. To ajihi za kamar mu ɗauka idonka, hancinka, bakinka, kunnenka, ɗanɗanon bakinka. In ka zuba abu mai tsami, mai rarrabewar an yi wayarin ne, in tsami ne zai gaya ma, in zaƙi ne ya gaya ma, in salam ne ya gaya ma, in gishiri ne ya gaya ma, in wari ne ya gaya ma. Duk a bakin aka yi wayarin ɗin abubuwan ba iri ɗaya ba ne. Kowanne in an zuba in nasa ne ya sani shine to yanzu aiki na ne. Yanzu misali kamar a asibitin an kawo patient, an ce wannan fa ya ce yan azan ne ga ɓangaren ku, wannan fa ya ce ai ƙuna ne, wannan fa haihuwa ce, wannan fa zazzaɓi ne, wannan fa kaza, za kowa da ɓangaren sa. To bakinka kana saka abu, su ma'aikatan da Allah ya zuba a ciki kowa ya san nasa. In mai gishiri ne da zaƙi zaƙi a ciki, to ku zo mu haɗu naku ne, ware naka gishiri, zan ware nawa zaƙi, ware naka dalmi, ware naka kaza, duk suna nan tattare da kai kuma kai ba ka taɓa ganin su ba. To duk wannan abubuwan Allah Maɗaukakin sarki ne yake yi mana dan ya gwada mana akwai shi, ka gani ko? To shine ce hatta ya tabayyana ai li yuzhira lahum annahu Ai alladhi tad'unahum ilayhi, abin da kake kiran su gare shi, min tauhidin tauhidi, haqq, gaskiya ne, al-mutabiqu lil waqi'i, wanda kuma ya daidai da halayya da halin da ake a ciki. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid? Bai isan musu ba hujjan gane cewa su ga Ubangijinka shi mai sanin komai ne. Shahidun faman shahida minkum shahara falyasum. Wanda ya halarci ganin wata, ba wanda ya gani ba, a'a, wanda yana raye aka ga wata. Faman shahida minkum shahara, ba wanda ya gan shi da ido, a'a, wanda yana raye, yana nan kuma lafiya lau da hankalinsa da komai, sai ya zama an ga watan azumi, to falyasum, ya azumce shi. Shine abin da ake taɗi. To sai ke cewa Allah Maɗaukakin sarki ala kulli shay'in shahidin. Allah Maɗaukakin sarki kowane abu mahalarcin abu. Duk yanzu abin da muke a nan go ba mu da kokon cewa Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da muke. Tunda shi ce mana muna tare da su abin nan, wala khamsatin illa huwa sadisun, ko haka haka lissafin da ya kawo mana, mutum uku Allah ne na huɗu, biyu Allah ne na uku, biyar shine na shida, huɗu shine na biyar, har abin da ya yi sama da wannan da Allah ya gaya mana. To shahid kenan, shahidun ai hadirin, ai mahalarci ne. Fa shahadu ala ma amilu, yana sane da abin da suke aikata, wa jazihim alaihi, kuma zai saka musu a kansa. Innahu ya ce a wai jazihim alaihi, ya ce ala, ya ce tsaya ka ji ya Rasulullahi, duk wannan abin da ya jawo, innahum fi miryatin, su wa'annan mutanen suna cikin shakku ne. Shine ya ce shakkun min liqa'i rabbihim, bas yadda za su haɗu da Allah ba ne. Kamar abin da gwamnatin Najeriya take, me ka ake a Malam Zakzaky wulaƙanci? Me ka suke masa wannan renin hankali? Me ka suke wannan inda inda da daƙila daƙila da wani irin yanayin mu'amala wadda kai ka ce su ba 'yan adam ba ne? Me yasa suke haka? Innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, suna da